ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، وعنوان خطبتنا اليوم نتحدث على فضل العلم وطلبه. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال تعالى أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي روى الإمام البخاري ومسلم: طلب العلم، ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: كفى بالعالم شرفا أن يستغفر له كل شيء وحتى الحوت في البحر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya aiko bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani dan ya zamo mai wa'azi da gargaɗi ga dukkanin duniya. Wanda ya bi shi ya shirya duniyar shi da lahiran shi, wanda ya saba ya yi asara, ya taɓe duniyar shi da lahiran shi. Salatin Allah da amincin Allah su kara tabbata zuwa gare shi ɗan gatan Allah, da iyalan gidan shi da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu girma cikin addinin Allah, huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne akan falalan ilimi da ma'abota ilimi. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin sura ta 3, Ali Imran, yake cewa: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Shi Allah ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku su ma sun shaida, sai ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Malamai suka ce akwai darajtawa, akwai girmamawa da Allah ya ma ma'abota ilimi. Allah ya haɗa sunan shi da sunan bayin shi waɗanda suke tsarkaka, mala'iku, waɗanda Allah ya sifanta su da sifofi masu karamci da sifofi na girmamawa a Ƙur'ani. Ya kira su da cewa ibadul mukramun, bayi ne masu karamci. Ya kira su da cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa ci ba sa sha, dare da rana aikin su shine tasbihi. Allah ya hada sunan shi da sunan waɗannan mala'ikun, sai ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Allah ya sake cewa: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaukaka darajan waɗanda suke da imani cikin ku da kuma abota ilimi. Allah na ɗaukaka darajar duk wanda yake da nagartaccen imani. Allah na ɗaukaka darajar waɗanda suke ma abota ilimi. Sannan Allah ya sake cewa: innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayi, sai ce su ne malamai kadai. Wato wanda bai san Allah ba, ba ta yadda zai gani zai ga girman Allah. Wanda bai san Allah ba, ba yadda zai kiyaye dokokin Allah. Wanda ya san Allah shi zai kiyaye dokokin Allah. Wanda ya san Allah shi zai ga girman Allah. Yasa Allah ce kadai masu jin tsoron Allah cikin bayi, sai ce su ne ma abota ilimi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai. Hadisi na farko, annabi yake cewa: man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din.
Duk wanda Allah yake nufin shi da alheri, alheri na duniya da alheri na lahira, sai sanar da shi addini. Malamai suka ce na daga cikin ababai tambayoyi da suke wajibi ne kowane ɗan adam sai ya amsa su idan ya shiga cikin kabari. Za a tambaye shi: ma amaluka, me aikinka? Ba yadda ɗan adam zai tsira. Tambayoyi ne guda huɗu, sai mutum ya amsa su. Idan mutum ya amsa uku, to bai tsira ba, sai ya amsa tambaya guda huɗu ne shine tsira shi. Ma amaluka, menene aikinka? Qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa saddaqtu bihi. Aikina shine na karanta littafin Allah, na karanta shi, na yi imani da shi, na gaskata shi. Suka ce duk wanda yake bashi da alaka da Qur'ani, yadda ya mutu bashi da wani hazzi, bashi da rabo a cikin Qur'ani, bai haddace shi ba, bai samu waɗansu adadin izuzzuka ya haddace ba, bai iya karanta shi ba, suka ce yana da matsala. Zaman lafiyan wanda shine kada ya mutu. Ma daman zai mutu, wallahi sai ya amsa wannan tambayoyi guda huɗu. Na daga cikin tambaya ta ƙarshe: ma amaluka, me aikinka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ya ishi ma abota ilimi ɗaukaka, sai ce ay yastaghfira lahu kulla shay'in wa hatta al-huta fil bahr. Ya ishi malamai alheri. Sai annabi yake cewa duk abin da Allah ya halitta yana nema musu gafara. Sai annabi ya ce hatta kifi a ƙasan ruwa, kifin da ke ƙasan teku, yana nema malamai gafara, yana ce Allah mu malamai rahama, Allah mu malamai gafara. Ya ce hatta tururuwa da take cikin rami tana mu malamai neman gafara, tana mu malamai addu'a, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce innal mala'ikata latadau ajnihatiha li talibil ilm ridan bima yatlub, wa fi riwaya ridan bima yasna. Mala'iku karan kansu masu daraja, masu girma da kima, annabi ce sukan sadda fakafakensu ne ƙasa wa ɗalibin ilimi saboda girmama shi, saboda yadda da abin da ɗalibin ya fito nema. Malamai suka ce to me suke mala'ikun? Wasu suka ce mala'ikun suna tsayawa ne su yi masa addu'a. Wasu suka ce mala'ikun suka tsaya ne cak saboda girmamawa. Wasu suka ce mala'ikun suna kaza, ko ma me mala'ikun suka tsaya dai sun girmama ɗalibin ilimi. Ke sa malamai ƙarƙashin nan suke cewa ashe kenan jahili ba zai shiga aljanna ba. Duk wacce da ba shi da alaka da neman ilimi, yayi ibada da ka, yake addini da ka, ta kalidanci ma baya yi, haka kawai yadda ya so yake yi, suka ce shi yasa suka ce babu jahili a aljanna. Da haka dai ashe kenan ba lalle ba ne aka ce kowa ya yi ilimi ya zama malami. Kowa zai yi ilimi ne ya kare gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta masa. Yadda sallah take farilla, neman ilimi yadda mutum zai sallah farilla ne. Yadda azumi yake farilla, menene mubtilat, me yake bata azumi, me ake so ga mai azumi, me ba a so ga mai azumi, ya ya kamata mutum ya, suka ce wannan wajibi ne. Hukukun zaujiya, me ya kamata mutum ya sani gabanin yayi aure, hakkoki na juna cikin babin zamantakewa, menene kul'i, menene li'ani, menene ila'i, menene zihari, yaushe ake saki, wani lokaci ne ba a saki, nawa nawa ne kashe kashen saki, suka ce wannan wajibi ne shi ma ya san shi. Amma yau ya ake yi? Sallan da ka ake, azumin da ka ake, menene dikake ake, menene dikake ake? Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gane irin waɗannan abubuwa ɗin. Allah madaukakin sarki ya ji kanmu, ya tausaya mana, ya sanya mu daga cikin ɗaliban ilimi. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da ilimi na tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya bawa rayuwar mu albarka. Allah madaukakin sarki ya bawa zuriyar mu albarka. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, waɗannan tsada na rayuwa da ake ta fama da su, Allah ya ji kanmu, Allah ya tausaya mana, Allah ya kawo mana saukin su. Cututtuka na ƙarshen zamani masu wuyar magani, da mu da 'ya'yanmu da zuriyar mu, Allah madaukakin sarki mana kariya da shi. Lalacewa na ƙarshen zamani da fitintunu na ƙarshen zamani, Allah ya tausaya mana, Allah mana tsari da mu da zuriyar mu gaba ɗaya. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أصلح لنا شبابنا وأصلح شباب المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شبابنا وأصلح شباب المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما يا حي يا قيوم يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. أقول قولي هذا وأستغفر الله من كل ذنب ومن كل سوء، إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.